إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يومنا يمتشن بيرغ وطن رمضان, هجرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم 1445. Ci gaba da karatunmu na tafsiri, muna Suratun Nisa, sura ta 4, muna kan aya ta 51.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana mai bayani cewa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taguti wa yaquluna lil ladhina kafaru ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Wato yana bayyana waɗannan miyagun sifofi, waɗannan miyagun ɗabi'u, waɗannan miyagun halaye da wasu daga cikin Yahudawa suka siffanta da su. Daga cikin ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya nunar da mu cikin ita wannan aya, shine nuni akan cewa tushe na dukkan abin da ya shafi tsafi, sihiri, dabo, rufa'ido, da dukkan abin da ya shafi dangin abin da yake ya shafi tsafi, to tushensa daga al-yahud ne, tushensa daga Yahudawa ne. Kamar yadda ya ce yu'minuna bil jibt, wanda aljibtu ya gabata cewa shine tsafi, matsafi, shine dukkan wani abu wanda ya danganci wato ainihin rufa ido, bugun ƙasa ne, da dukkan wani abu wanda yake ya shafi haka. Shi yasa wa taguti ma shi ma ya shafi dukkan abin da ya shafi bokanci da harkar tsafi, domin at-tagut, kamar yadda ya gabata, dukkan wani tsari wanda ya kauce wa tsarin Allah subhanahu wataala. To kaga bokanci, tsafi, sihiri, duba, duk ya shiga cikin wannan. Shi yasa ma ya zo daga Jabir ibn Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhuma min tariqi Abi Zubair Kamar yadda al-Imam Ibn Abi Hatim ar-Razi rahimahullah ya fitar a Tafsirul Qur'an al-Azim bi isnadin sahih, Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu an aka tambaye shi cewa suwaye ne at-tawagit, sai yake cewa al-kuhan tatanazzalu wa alaihim shayatin, wato su ne bokaye waɗanda shaidanu suke sassauƙowa a kansu, suke gaya musu abubuwa yanda za su yi na tsafi da ƙarairai da sauran abubuwa waɗanda suke ba na gaskiya ba. Amma yayin da aka samu dace da abu ɗaya na gaskiya, to mutane sai su yarda ragowar abubuwan ma da suke ba na gaskiya ba, sai su ɗauka gaskiya ne. To Yahudu sun siffanta da wannan siffa ta abin da ya shafi tsafi, su ne ma tushen abin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce: wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. To su Yahudawa wannan hanyar suka bi ta tsafi, ta siddabaru. Shi yasa za mu ga bayyana haka ƙarara ta fuskar tasirin samuwar tsafin gare su. In muka ɗauki labarin gwagwarmayar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma Fir'aun la'anatullahi alai, muka ɗauki Suratul A'raf, Suratu Taha, Suratul Shu'ara, to za mu ga yadda aka fafata tsakanin su matsafa da kuma annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Har ma Suratul A'raf da Annabi Musa ke ci da su qala alqu, falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim, cewa lalle sun zo da wani sihiri wanda yake babba mai girma, wato nuna cewa ƙwararru ne wajen rufa ido da abin da ya shafi harkar tsafi da abin da ya shafi harkar bokanci. Shi yasa ya ce alqu, ku fara jefawa, falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabu. Kamar yadda ya tabbata kuma min hadisi Aisha radiyallahu anha fi Sahih al-Bukhari, za mu ga sihirin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, waye masa wannan sihirin? Da Yahude ne, shine Labidu ibn al-A'sam, da Yahude ne. Kaga nuna goge wasu a harkar abin da ya shafi tsafi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shiryar da mu da nunar da mu cikin wannan ayar kan cewa hassada da kulli sukan ɗaukan wanda yake mahassadin da wanda yake mai kulli a cikin zuciyarsa, wanda yake kullata ya zanto ya zalunce shi ta fuskar rashin yi masa adalci, ta yadda hassadar Yahudu da kullinsu game da musulmai tasa suka zalunci musulmai ta fuskar mai fifita kafirai a kansu, cewa ai kafiran ma sun fi su zama akan daidai, sun fi su zama kan shiriya, sun fi su zama daidaituwa bisa tafarki wanda yake da daidai, wanda abin da ya bayi zuwa ga wannan hassada da kulli. Sannan kuma har yanzu Allah yana shiryar da mu cikin wannan ayar da ƙara bayyana mana cewa wato ainihin mutum ya yi da'awar abin da yake ba haka ba, to tasirin hakan yakan bayyana wajen juya haƙiƙanin al'amura da kuma cakuɗa ƙarya da gaskiya. Kaga da'awar da suka yi a nan ta cewa kafirai sun fi zama kan shiriya, da'awa ce ba ta gaskiya ba, wanda tasirin cewa ba ta gaskiyar ba sai ya fito fili ta fuskar mai canja haƙiƙanin al'amari, cakuɗa abin da yake na ƙarya da abin da yake na gaskiya, ta fuskar mai da ɓatattu cewa su ne shiryayyu, mai da kuma shiryayyu kan cewa su ne ɓatattu, cewa su ne wato ainihin ɓatattu. To haka al'amura suke gudana, haka al'amura suke tafiya ga dukkan waɗanda suka kaucewa wato ainihin tafarki wanda yake na shirya. Sannan kuma a wannan ayar har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana, yana ƙara shiryar da mu kan cewa a koda yaushe maɓarnata wanda suka zanto ba kan shirya ba, ƙoƙarin su yaya za a yi su ɓata waɗanda suke kan shirya ɗin, domin da ɓata su ne da nuna cewa su ba kowa ba ne, da wannan ne su ɓatar nasu zai tabbata, su zanto kuma su ne maɗaukaka cikin al'umma.
To haka abin yake tafiya, haka abin yake gudana. A koda yaushe mabarnaci ƙoƙari yake ɓata wanda yake kan daidai, domin da ɓata shi ne shi zai samu damar kasuwarsa ta zanto ta bunƙasa, ra'ayinsa ya zanto ya karɓu, tunaninsa ya zanto ya karɓu wajen mutane, ya zanto ya samu gindin zama. To shi sa suke ƙoƙarin ɓata masu imani kan cewa ai shiriyar ma da suke magana ba akan ta suke ba, ku da kuke kafirai kun fi su zama kan shiriya, domin suna gani da wannan za su yi ƙoƙarin dishashe ita wannan da'awa ta gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya zo da ita. Kuma ba za su gushe ba suna yin haka, ba za su gushe ba. Shi yasa Allah ya ce me? Wa yaquluna fi'lun mudari'un min qala yaqulu qawlan, domin nuni akan cewa wannan aiki ne ba za su gushe cikin yin sa ba, gado bayan gado, kabir an kabir, wannan ya gada ga wannan, wannan ya gada ga wannan, haka za su ci gaba da yi a kowane lokaci, yaƙar wato ainihin masu gaskiya ta fuskar ɓata su, domin da haka ne su ɓarnar ta za ta samu gindin zama, su masu zanto karɓaɓɓu. Shi ne Allah ce wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna ta ƙoƙarin yaƙar ku har sai sun kau da ku ga ainihin barin addinin ku idan sun sami iko. Matuƙar sun sami iko, sun samu dama, to ba za su gushe kan wannan ba, za su yi ta yi, za su yi ta yi. To amma dai musulunci kuma ba zai gushe ba wajen tabbatuwa. Duk irin ƙoƙarin da za su yi, duk irin abin da za su yi, to musulunci yana nan a matsayinsa na addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bai hana kuma su samu dama kan wasu daga cikin wanda suke danganta kansu ga musuluncin wajen su kau da su, wajen su rudar da su, bai hanawa a samu wannan. Amma dai musuluncin yana nan, kuma ba za a rasa samun musulman na gaskiya ba wanda za su tsayu akan ainihin gaskiya ɗin. Wanda shi yasa Allah ya ce a wani wurin: al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshaw. A yau wato ainihin kafirai sun yanki tsammani daga ainihin addinin. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshaw. Saboda haka kada ku tsorace su, tunda addini ya riga ya cika. Tun ana saukar da ayoyi mataki mataki, suna yaƙa, suna ɓata musuluncin, suna ta ƙoƙarin rusa addinin musuluncin, haka dai Allah yake ci gaba da saukar da ayoyin lokaci bayan lokaci har ya gama saukar da wahayin gaba ɗaya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To daga wannan lokaci suka yanke tsammanin cewa to fa batun cewa kawar da musulunci gaba ɗaya, to fa wannan ba zai yi ba, saboda ya riga ya cika. Allah ya riga ya saukar da musuluncin, komi da komi Allah ya riga ya saukar game da abin da ya shafi musulunci. Don haka suka yanke tsammanin kawar da musulunci gaba ɗaya. To amma dai kuma za su ci gaba da yaƙar su musulman, za su ci gaba da yaƙar su lokaci bayan lokaci, da ainihin salo bayan salo, da yanayi bayan yanayi. To da haka ilimi lafiyayye da ikhlasi, to wannan shi zai kuɓutar da mutum daga dukkan wani rudu, daga dukkan wata shubuha da mai shubuha zai kawo. To wajibi ne a kula da wannan, musamman ma kuma yayin da ya zama da cewa duniya ta koma hannun waɗanda suke ba kowa ba. Dan Allah ya nuna cewa duniyar ba komai bace a wurinsa subhanahu wataala, sai ya zanto ta koma hannun waɗanda suke daman kaskantattu ne. To sai su yi ta amfani da ainihin talaucinku da rauninku da kasawarku wajen kawo muku abin duniya. To ta wannan fuska sai a yi ta kau da mutane daga addinin Allah subhanahu wataala, a yi ta kau da su daga addinin Allah. Wani lokaci ma da sunan taimako, wani lokaci ma da sunan mai ba da gudunmawa, amma gina masallaci, amma gina makaranta, amma kai kana gani kamar an taimaki addini. A'a, rusa addinin ne kuma ake yi, domin za a ɗora ka ne akan wani tsari wanda bayan da za a yi ka tafi kan wannan tsarin kuma musulunci ya ci gaba. Kuma an riga an ɗora ka akan tunanin kawai ka samu kuɗi, tunda an riga an firgita ka da talauci, an riga an razana ka da ainihin tsoron rayuwa. To da haka kawai buƙatar ka yaya za a yi kuɗi ya zo. To da haka duk inda kuɗin ya zo kawai zai zanto kana maraba lale da shi. Kuma gashi duniyar ta koma hannun 'yan duniya, saboda Allah ya nuna cewa duniyar ba komai ba ce, sai ya zanto su ne ababen kallo, su ne ababen girmamawa, wanda suke kuma na Allah ɗin na gaske sai ya zanto su ne kuma ba kowa ba cikin al'umma. Kamar yadda ya gabata min hadisi Abi Huraira bil Musnad lil Imami Ahmad bin Hanbal Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa la tadhhabu dunya hatta tasira li luka ibni luka'in, wato ainihin duniya ba za ta ainihin tahu ba, la tadhhabu dunya, duniya ba za ta tahu ba, za ta gushe ba har sai ta zanto ta koma hannun wanda yake walakantacce, dan walakantacce, wanda bai san kima ba, bai san daraja ba. To sai ya zanto kuma shine jagora. Wani lokaci ma a harkar addini ma sai ya zanto shine kan gaba, wani lokaci da sunan malinta. To wannan shine abin da yake faruwa, wannan shine yanayin da wato ainihin al'umma take ciki. To shine Allah yake wannan bayanin, yake wannan shiryarwar, yake wannan nunarwa cewa wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Na'am.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Allah ce ula'ika alladhina la'anahumullah wa man yal'ani Allah falan tajida lahu nasira. Ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗancan masu waɗancan sifofi, miyagun sifofi da aka ambata, su ne waɗanda Allah ya tsine musu. Wa man yal'ani Allah, kuma dukkan wanda Allah ya tsine masa, falan tajida lahu nasira, ba za ka iya sama masa wanda zai taimake shi ba ya kuɓutar da shi daga yanayin da ya fada na bala'i, na azaba, na taɓewa a nan duniya da lahira, a sakamakon wannan tsinuwar da ta hau kansa daga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Allah ya ce ula'ika, wannan ismul ishara ne lil ba'id, wato Allah a nan ya yi nuni, nunin da yake nuni ga nesa, domin bayyana cewa waɗannan sun yi nisa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya riga ya nisantar da su daga rahamarsa. Shi yasa sai amfani da ula'ika, wannan tahqiran ne lahum wa tasghiran li sha'anihim, nuna cewa su ba kowa ba ne, a'a, mutane ne kaskantattu, ba su kai matsayin komi ba. To sai Allah ya amfani da ula'ika domin nuna sun yi nisa daga dukkan alkhairi, sun yi nisa daga rahamar Allah subhanahu wataala. A sakamakon mai la'anahumullah, Allah ya tsine musu. Dama kuma shi al-la'anu fil lugha daga la'ana yal'anu la'anan. Idan aka ce al-la'anu, ana nufin shine al-ibad wa tardu min rahmatillah azza wa jalla, wato a nisantar da mutum ta fuskar kore shi daga dukkan abin da ya danganci rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. To a sakamakon sun zanto sun yi nisa daga rahamar Allah, sun yi nisa daga dukkan wani abin da yake na alkhairi, to sai Allah ya ce ula'ika, waɗancan, alladhina la'anahumullah, wato su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka, saboda sakamakon sissinfatu da waɗancan sifofi ɗin, wadda kowace sifa daga cikin waɗannan sifofi ɗin takan zama sababi na tsinuwar Allah ta hau kan dukkan wanda ya siffanta da ita. To gashi kuma su sun tara sifofin masu yawa, daga ciki ga siffarsu ta mai ta kitimanul ilmi, ɓoye ilimi. Sun san cewa manzon Allah annabin Allah ne, manzo ne na Allah subhanahu wataala, abin da aka saukar masa wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce da su mai utu nasiban minal kitabi. Kaga suna da wani kaso na ilimi na littafi, sun san manzo Allah annabin Allah ne, amma sai suka ɓoye, suka ɓoye, suka yi mai, suka yi butulci. To kaga ɓoye abin da yake na gaskiya yakan jawo mai tsinuwar Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah yake cewa innal ladina yaktubuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'in. Waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na hujjoji wanda suke bayyanannu da kuma shiriya, bayan Allah ya ce mun riga mun yi bayanin ita wannan shiriya ɗin da.
Da hujjojin ga mutane. To Allah, waɗannan su ne waɗanda Allah yake tsine musu albarka, ko masu tsine suke tsine musu. Nan ma sai Allah ya amfani da mai da ula'ika, domin nuna mai nisansu daga rahamar Allah subhanahu wataala a sakamakon mai tsinuwa da ta afku a kansu daga Allah ne. Yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Sannan abu na gaba, gashi sun fata da siffa ta kafirci, wato kafircewa abin da yake na gaskiya. Bacin sun san gaskiya ne, sai suka kafirce, ta inda Allah ya ce da su mai yu'minuna bil jibti wat taguti, sukan yi imani da dukkan wani tsari wanda yake ba na Allah ba, tsarin na Allah kuma su kafirce masa, tare da sun riga sun san cewa kuma shine tsari na gaskiya. To wanda shi ma kafirci yakan jawo tsinuwar Allah subhanahu wataala, yakan jawo Allah yayi mai ya ainihin tsine wa mutum, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastatihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'ala al-kafirin. Tsinuwar Allah ta tabbata ga wanda suke masu kafircewa Allah subhanahu wataala, sakamakon gashi ma sun san abin da yake na gaskiya amma suka kafirce. Sannan daga cikin sifofinsu shine akwai zalunci. Akwai me? Akwai zalunci, ta yanda suke cewa ai kafirai sun mafi me? Sun mafi mumine. Kafirai da suke kan kafirci to sun suka zama kan shiriya. To kaga wannan hakikanin zalunci, hakikanin zalunci, wanda yake kan daidai kace shi yake kan bata, wanda yake kan bata kuma kace shi ne yake kan daidai. Maɓarnaci lalatacce kace shi ne mai gyara, mai gyara kuma kimtsatse kace shi ne wato ainihin maɓarnaci lalatacce. Kaga wannan shine mai azzulmu, zalunci. To kaga sun fata da wannan sifa ta zalunci, inda suke cewa wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahada min alladhina amanu sabila, wanda shi ma kuma wato ainihin zalunci wato ainihin sababi ne na me? Na ainihin jawo tsinuwar Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah yake cewa: wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa adhana mu'adhdhinun bainahum al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Tsinuwar Allah ta tabbata ga waɗanda suke azzalimai. Haka ya ce wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba ulaika yu'raduna 'ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kadhabu 'ala rabbihim ala la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Ku saurara, lalle tsinuwar Allah ta tabbata da waɗanda suke azzalimi. Sannan daga cikin sifofin da suka siffanta su akwai alkadhib, wato ainihin ƙarya, ƙirƙirar ƙarya da ƙage, wanda ita kanta ƙarya sababi ne na me? Na jawo mutum tsinuwar Allah subhanahu wataala. Sun yi ƙarya cewa su me? Wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahada min alladhina amanu sabila, cewa wai kafirai su suka bi zama kai shiriya akan masu imani. Wannan me? Alkadhib ne wal iftira, ƙarya ce da ƙirƙira. To kaga ita kanta ƙarya takan jawo me? Wato ainihin tsinuwar Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ce: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin. Wato sai mu sanya tsinuwar Allah akan waɗanda suke masu yin ƙarya. Nuni kan cewa tsinuwar Allah takan jawo wato ainihin musiba ga dukkan wanda ta tabbata a kansa, kuma ƙarya sababi ne daga cikin sababan da suke jawo tsinuwar Allah subhanahu wata'ala ya zanto ta afku akan mutum. To shi yasa a nan sai Allah ce ulaika alladhina la'anahumullah. Kaga wannan kuma duk nuni ne akan cewa wato ainihin hasada, ƙiyayya, ƙin gaskiya yakan jawo a zalunci wanda yake ma'abocin gaskiya ɗin, yakan jawo a yi masa ƙarya, yakan jawo a yi masa ƙage, yakan jawo a yi mai a yaƙe shi, a riƙa ƙirƙira masa abubuwa, wanda wannan shi ya bayu za a ga a kore shi maɓallata akan haka suke.
Imma maɓarnata da sunan ɗariƙa, imma da sunan Shi'a, ko da sunan ƙungiyanci, ko da sunan da'awar salafiyya, talafiyun, masu kiran kansu as-salafiyun kenan bila salaf, jama'atu sallim taslam. A bid'antar da mutane bisa zalunci, duk yayin da ka saba musu to za su ma ƙarya, su halatta mutuncinka, su ma kai har ma su rantse da Allah, kai har ma su yi ce za su yi mubahala akan wannan ƙarya da suke, saboda me? Dan mutane su yarda da su. To wannan dai hanya ce ta maɓarnata. Shi yasa da yawa zaka tadda mutane suna mana ƙarairai da yawa, su ƙaga mana abin da mu faɗa ba, su jingina mana abin da mu ce ba, su juya mana abin da muka faɗa su ce kaza muka ce. Kai wani lokaci ma in sun ga wannan bai yi ba, sai su mana ƙarya ma a babi na ilimi, su ce mun faɗi kaza a kuskure. In suka danna kuma sai a ce, to ai kuma abin da suka ce mun faɗa ba haka muka faɗa, daidai muka faɗa. Saboda su a tunaninsu in suka kuskurantar da mu a ilimi, wannan zai sa mutane ya zanto ba za su karɓi abin da muka faɗa ba. To sai su mana ƙarya su ce mun ce kaza, bacin ko ba kaza muka ce ba. To haka hanya ta maɓarnata suke, haka hanyoyin maɓarnata suke, amma ƙage a ƙirƙira ma ƙarya. To muku alhamdulillah babu wani wanda muke wa ƙarya a duniya, babu wani mutum da za mu masa ƙarya, babu shi. Daman Allah bai rene mu ba ta hanyar iyayenmu akan yin ƙarya ɗin, ba mu taso a kanta ba. Kuma Allah ya sa mana san hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muke rayuwa da malaman hadisi. To ba wanda za a yi ƙarya ta tafi tare da mu abadan, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa ake ta mana ƙarairai da ƙage, imma da sunan salafiyya, ko da sunan ikhwaniyanci, ko da sunan sururiyanci, ko da sunan wata ɗariƙa, ko da sunan wata ƙungiya daga ƙungiyoyi. Yadda su ɗan ikhwan da sururiya za ga yaƙin sunkuru suke mana, ba sa fitowa fili. Amma su masu da'awar salafiya ta ƙarya, to za ga su suna iya fitowa fili su faɗi sharrunsu da ƙaryarsu. Daman su tafiyarsu 'yan salafiyar wannan ƙarshen zamanin, musamman namu na nan Najeriya, sun gina tafiyar tasu ne akan ƙarya da makirci da sharri da ƙage da juya magana. A sakamakon tafiyar tasu sun gina ta ne kan jahilci da neman suna, neman abin duniya, ƙage da sharri, sai zanto shine jagoran tafiya ne. Abin da yake faruwa kenan. To haka tsarin yake tafiya. To shi yasa za mu ga Yahudawa nan suka ƙirƙiri waɗannan abubuwa mabambanta juna, ga ƙarya, ga zalunci, ga sharri, ga canja magana, ga kaza, ga kaza, a sakamakon hassada da ƙulli da yake ransu. To a koda shi maɓarnata haka suke ga wanda suke ma'abota gaskiya. Da haka babu wani mutum a duniya da za mu yi masa ƙarya, babu. Mukan iya wahami, mukan iya mantuwa, wanda yake maƙaryaci zai iya gaya mana abu mu ɗauka gaske ne mu faɗa, to wannan zai iya faruwa. Amma mu a karan kan mu ƙago mutum ƙarya, babu wannan mutum a duniya. To akan me za mu yi ƙarya? Daman ai kakan yi ƙarya ne saboda abubuwa kamar haka: imma saboda tsammanin abun hannun mutane, imma kuma saboda tsoro, tsoron cewa kaza, an gane ba? To wannan shine. To mu dai babu wani wanda muke jin tsoron sa a duniya, babu shi sai Allah subhanahu wataala. Muna da kunya, an gane ba, da ganin girma, saboda kana da shekaru kafin da farin gashi, muna ganin kimar ka, to za mu iya jin kunyar ka mu ƙyale ka kan wasu abubuwa. Kai kuma sai ka ɗauka ko tsoro ne. A'a, wannan kuma babu shi, tunda baka san tarihin mu ba. Inda ka san tarihin rayuwar mu a bayan da muka taso, da ba za ka danganta mu da tsoro ba, ko kusa ba za ka danganta mu da tsoro ba. To amma rashin sanin tarihin mu yanzu ka ga mu kawai fi sahatu da'awiyya, kai kuma sannan siffar taka tsoron ne. To da haka sai ke tunanin mu ma tsoron ne. Ramanni bida'iha wan sallat. Domin a koda yaushe abin da mutum ya siffanta da shi, to zaka tara haka yake ganin ragowar mutane ma cewa su ma haka suke. An gane da kyau? Ko kuma sannan ya zanto a'a, matsayinka bai kai mu kula kai mu saurare ka ba, kai komai ba, to sai mu kau da kai, ban ma san me kake yi ba. Sai dai wasu su zama labari ta fuskar kira a waya, ce ai wani ya ce kaza, sai bai ce to na ai mashirmaci ne, ko rabar shi bai ma san me yake ba, matsayinka bai kai ba. An gane da kyau? Sannan kuma uwa uba muna duba rayuwar addini, tarbiyya ta addini, yanda musulunci ya ɗora mu a kai, sannan rayuwar magabata da irin ƙalubalen da suka fuskanta. To da haka saiti na ilimi sai ya hana mu mu yi wani abu.
Ba wai dan ba za mu iya ba. A to kai abin da kake da shi na baki, ai mu muna da bakin, ba da shi kake zagi ba, mu muna da bakin, a za mu iya zagi. Kuma duk wanda muke so mu zaga, kowaye, wallahi za mu zage shi, kowaye, duk wanda yake tunani in mun so zagin sa, wallahi za mu zage shi, ɓangaren sunna ne ko ɓangaren ɗariƙa, kowaye, kuma abin da zai faru. To amma ba tarbiyyar musulunci ba ne. Idan zuciyar da take sa ka yi zagin, to ai zuciyar kowa na da ita. Me yawa ma zuciyar tamu ta mafita ka zafi. A ilimi ne yake saita mu, sai mu kau da kai mu ƙyale. To da haka hanyar mafita shine hanyar ta ilimi, qala Allah, qala rasul. In wani abu ne na kuskure, ka kuskurantar da mutum a ilimance, ba a zagi ba, ba a kage ba, ba a sharri ba, ba a cin mutunci ba. An gane da kyau? Ka kuskurantar da shi a ilmance. To wannan shine hanyar magabata. Amma wannan tsarin da mabarnatan nan suke da sunan salafiya, inda wannan ci salafiyar da su Ibn Baz, su Al-Albani, su Ibn Usaymin suka rayu a kanta, to ai da in an ambaci sunan Ibn Baz sai dai mu yi tsaki kawai, mu ce Allah wadai. Haka shi ma a Shekul Albani, haka Ibn Usaymin. Amma bayan Allah sun rayu akan salafiya ta gaskiya, ta ilimi, ta adalci. Shi yasa a shekarun baya Silsilatul Ahadith Da'ifa a al-mujallad Thani, mujalladi na biyu, kamar shekara 17 baya, da na karanta wani aiki da Shekul Albani kan wani hadisi, wallahi sai da fashe da kuka saboda ilimin da ya tara aure. To kaga wannan su ne salafiyun haqqan kenan, ba talafiyun ba, safahiyun, safahiyun kenan, wawaye bismi salafiyya. To wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa kullun zaka tarar su kansu a junansu a cikin aibata juna suke da bata juna. Duk wanda yake banta da wannan, to zai zagi wancan, shi ma haka, shi ma haka. Amma in sun haɗu kuma wajen yaƙar wanda suke a matsayin abokanan adawarsu a wurinsu, sai su haɗu. In sun gama kuma zage-zagen, sai su kuma su rinka zagin su. Shi yasa kullun rarrabuwa suke. Wannan as-sa'afika al-musa'afaka, haka zaka yi samu al-alqab wanda suke ma anzalallahu biha min sultan. To dole a koma zuwa ga littafin Allah da sunna ta manzon Allah bisa fahimtar magabata na ƙwarai. To wannan shine tafarki wanda yake na gaskiya. Haka zaka ji sururiya, ikhwaniya, qutubiyya, jami'a, ay almadkhaliya da sauransu. Duk wannan alqab ne ma anzalallahu biha min sultan. Abinda yake daidai shine littafin Allah, sunnar Manzon Allah bisa tafarkin magabata na ƙwarai. Wanda ya rayu akan wannan, to wannan shine haƙiƙanin wanda yake rayuwa bisa tafarkin magabata na ƙwarai. Shi yasa ta wannan tafsirin da nake yi da ka, haka magabata suke. In ka ɗauko tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai, zuwa kan atba'u tabi'in, zuwa kan malaman da suka biyo baya, zuwa kan lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, har zuwa lokacin sa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kai har zuwa ma lokacin su Sheikh Ibn Baz, wasu daga cikin su irin su Muhammad bin Amin Ash-Shanqiti da shi kansa Sheikh Abdulaziz bin Baz din, duk da ka suke tafsirin Alqur'ani, domin shine asali. Amma in littafi za a karantar wanda ya shafi hadisi da isnadi, to wannan shine a ɗauki littafin a buɗe ana karantarwa. In littafi ne na hadisi ko na wani abu, to buɗe littafin ake ana duba ana karantarwa. An gane da kyau? Kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Al-Jami'u li Akhlaqir Rawi wa Adab as-Sami, daga irin su al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah ala al-jami'. Amma tafsiri a tsari na magabata da kan suke, saboda a lokacin magabatan ba mai yin tafsirin sai wanda ya isa. Wanda ya isa ya yin shi yake yin tafsir. To da haka ba buƙatar duba maka littafi, shi kansa tafsirin ne. To amma yanzu saboda ilimi ya lalace, tafsirin ya yi arha, kowa da kowa ma yi yake. Wanda ba zai iya koyar da kai Kitabul Akhdari ba, in azumi zo shi ma tafsiri zai sa, saboda ya samu tarjama ta Malam Abubakar Gumi rahimahullah, ya samu kasa kasa musu daga cikin malamai. Kuma sannan tafsirin ya koma fage ne na labari da hira, da shi yasa kawai. To wannan shi ya bayi dole sai an duba. Amma idan ka ga malamanmu na wannan zamanin sun ɗauko littafin tafsiri suna dubawa suna yi, to za ka samu ababi ne na koyarwa, a ɗalibai ne suke koyan tafsiri. To za ka sai su zaɓi cewa suna son littafi kaza, tafsirin Qur'an Azim ne na Ibn Kasir, Ma'alim Tanzil na Al-Baghawi, Taysirul Karim Rahman ne na As-Sa'di, To sai a rinka bin sa, a rinka bin sa ana koya wa ɗalibai. Amma in tafsiri malami zai da sunan tafsiri haka, to da ka ake su Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti duk da ka suke tafsirin su. Kuma shine tsari wanda aka sani a ilimi wata. Mun gane ba? To wannan shine. To haka tsarin magabata yake. To shine Allah ce ulaika alladhina la'anahumullah, waɗancan masu waɗannan sifa su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ainihin la'ance su, ya tsine musu albarka, ma'ana ya nisantar da su daga rahamarsa. Wa man yal'ani Allah falan tajida lahu nasira. Wannan jumla ce musta'anafa, jumla ce istinafiyya. Kuma dukkan wanda Allah kuwa ya tsine masa albarka, ya nisantar da shi daga rahamarsa, falan tajida lahu nasira, ba za ka iya sama masa wanda zai taimake shi ba, wanda zai kuɓutar da shi daga wannan yanayin da ya fada na ainihin bala'i. Wannan nuni akan cewa wato ainihin waɗanda suka siffanta da waɗannan sifofi, to lalle la'antar Allah za ta hau kansu. Idan kuwa la'antar Allah ta hau kansu, to ba su ba samun mai taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuma waɗanda suka siffanta da sifofin da suke kishiyoyin waɗannan sifa ta imani, sifa ta gaskiya, sifa ta tsayuwa kan gaskiya, sifa ta ainihin aiki na alkhairi, sifa ta taimakon ‘yan uwansu masu imani, to su kuma za su yi mai, za su samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya faɗa a baya cewa wallahu a'lamu bi a'da'ikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Yana yi wa mu'minai lallashi cewa Allah shine mafi sani game da wato maƙiyanku, abokanan adawa, kuma Allah ya ishe ku a matsayin majibincin lamarin, kuma ya ishe ku a matsayin mai taimakon ku a sakamakon abin da kuke da shi na imani. To waɗanda suke kuma kishiyarku, to su ne sai Allah ya biyo baya da bayanin su a nan kuma, wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira, falan tajida lahu nasira. Shine Allah yake cewa inna la nansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. To da haka kenan kaga musulman yau masu neman taimakon Allah subhanahu wata'ala, masu neman agaji da tallafi daga Allah subhanahu wata'ala bisa yanayin da suke ciki, bisa ƙalubalen da suke ciki, to sai su duba su ga cewa shin ya suke tsakaninsu da Allah wajen bin Allah subhanahu wataala, ya suke wajen bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi, ya suke wajen kiyaye dukkan dokoki na Allah subhanahu wataala. Shin yadda suke rayuwa, rayuwa ce wadda za ta ba su taimakon Allah ɗin subhanahu wataala? Kowa sai ya duba kansa. Wannan kaskanci da al'ummar musulmai ta samu kanta a ciki, shin tana bisa turba ta daidai, tana bisa tsayuwa kan dukkan matakan da idan an same su za a samu taimakon Allah, da Allah ce zai taimaki masu imani? Ko kuma a'a, tana bisa waɗannan halaye na waɗannan miyagu, na waɗannan kafirai Yahudawa, da ya halayen suka jawo Allah ya ce ya tsine musu, a sakamakon haka kuma Allah ba zai taimake su ba. Wa man yal'ani Allah falan tajida lahu nasira. To kaga wajibi ne kowannen mu ya kalli kansa, wajibi ne kowannen mu ya duba rayuwarsa ta addini, ya duba rayuwarsa ta yau da gobe tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala, tsakaninsa kuma da sauran halittu na shi Allah subhanahu wata'ala. Shin yana rayuwa da su, yana mu'amalantar su bisa ka'idodi, bisa dokoki na Allah subhanahu wata'ala, ko kuma yana mu'amalantar su, yana rayuwa da su ne bisa wato ainihin zalunci, bisa sharri, bisa kage, bisa wato ainihin son zuciya? To wajibi ne kula da wannan, wajibi ne wato ainihin lura da wannan. To a wannan aya mun fahimci cewa wato akwai abin da ya shafi al-la'anu bil wasfi, wato a yi tsinuwa, a yi la'anta ta fuskar mai sifa, cewa duk mai siffa kaza Allah ya tsine masa, ko manzo Allah ya tsine masa. An gane da kyau? Mun fahimci haka, al-la'anu bil wasfi. An gane da kyau? A wanda wannan ya tabbata, ala'anci mutum ta fuskar mai wato ainihin sifa, ba al-la'anu bil aini ba. An gane da kyau? Kamar yadda Allah ya la'anci kafirai, inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Zaka iya cewa Allah ya tsine wa dukkanin kafirai. Kaga wannan kai tsinuwa ne da me? Da sifa.
An gane ba? Ba wai wani ayyananne ba ta fuskar ayyana sunansa. An gane da kyau? A wannan kaga ya tabbata ta wannan fuska ne, kamar yadda Allah ke cewa mal'unin aina ma fuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Kaga wannan shi ma Allah annabil wasaf, wato su ababan la'anta ne, ababan tsinewa ne a sakamakon abin da suka siffanta da shi na ainihin abin da ya shafi aika aika. An gane da kyau? A wannan kenan. Sannan a fuska ta biyu, akan iya alla'anu bil aini ga wanda Allah ne ya ayyana shi ko manzo Allah ya ayyana shi. An gane da kyau ba? Yanzu kamar shaidan, Allah ya la'ance shi, la'ana Allah wa qala attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. To haka zaka iya cewa Allah ya tsine wa shaidan. An gane ba? Haka kamar Fir'auna da Haman, zaka iya ambaton Fir'auna ka ce Allah ya tsine masa, haka Haman, tunda Allah ce wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana wa yawm al-qiyamati hum min al-maqbuhin. To zaka iya wannan. Sannan sai abin da ya shafi a la'antar wato ainihin wanda ya siffanta da sifa ta wani aiki na sabo, ba shi kansa din ba, kamar ɓarawo, ka ce Allah ya tsine wa ɓarawo, wannan ya halatta, kamar yadda ya tabbata fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo wanda yake satar kwai a yanke masa hannu, Allah ya tsine wa ɓarawo wanda yake satar igiya. An gane da kyau ba? Bayanin me ake nufi da kwai a nan, me ake nufi da igiya a nan, mahallu shahi shine mai batun la'antar wato ainihin sifa ga wanda ya siffanta da ita. Allah ya tsine wa mai barawo. An gane da kyau? Kamar yadda ya tabbata kuma min hadisi Abdullahi bin Abdul As fi sunani Abi Dawud wa fi Jami'i Tirmizi, nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa la'ana Allahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine wa wanda yake mai karɓar rashawa da kuma mai bayar da rashawa. To zaka iya cewa Allah ya tsine wa dukkan mai karɓar rashawa da mai ba da ita. Kaga wannan Allah ne bil wasf. Haka kamar yadda ya tabbata kuma min hadisi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an fi sahih Muslim, haka ya zo min hadisi Jabir bin Abdullah al-Ansari fi sahih Muslim, haka ya zo min hadisi Abi Juhaifa fi sahih Bukhari, haka ya zo min hadisi Ali bin Abi Talib fil Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal bi isnadin da'if, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa Allah ya tsinewa wanda yake mai cin riba da kuma mai wakiltar karɓar riba ɗin da kuma wanda suke a matsayin shaida. A ɗaya daga cikin ruwayoyi sai aka jingina la'antar ma zuwa ga manzo, cewa manzo Allah ya tsinewa mai cin riba. To kaga nan zaka ce Allah ya tsinewa mai cin riba, Allah ya tsinewa wakilin mai riba. Wannan kaga alla'anu bil wasfi ne. An gane da kyau? Haka kuma ya zo min hadisi Abdullah bin Umar fi sunani Abi Dawud wa fi sunan bin Majah, aka ya zo min hadisi Anas bin Malik fi Jami'i Tirmidhi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa Allah ya tsine wa wato ainihin giya da mai shan giya da wanda yake yin giyar da wanda ake ɗora wa giyar da wanda yake ɗora giyar a kai ta inda za a kai ta, har adadin ɓangarori guda 10. Allah ya tsine musu. A ruwayar ma Anas bin Malik fi Jami'i Tirmidhi cewa manzo Allah ya tsine musu, duk abu ɗaya ne, domin tsinuwar manzo Allah tana biye da me? Da tsinuwar Allah ne. Duk wanda Allah ya tsine wa, manzo Allah ya me? Ya tsine masa. Shi yasa a wasu ruwayoyin sai a ce Allah, a wasu ruwayoyin sai a ce me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan alla'anu bil wasf ne. Haka kamar yadda ya zo kuma min hadisi Ali bin Abi Talib radiyallahu an fi sahih Muslim, a Nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsinewa wanda ya ba wa maɓarnaci wurin mafaka, kuma Allah ya tsine wanda ya canja alamar ƙasa. Haka Allah ya tsine wanda ya tsine wa iyayensa. An gane da kyau? To wannan kaga Allah anu bil wasaf ne, zaka iya yin wannan, kace Allah ya tsine wa dukkan mai wannan sifa ne. An gane da kyau? To wannan kenan. Bangare na gaba shine Allah'anu bil aini, wato yin tsinuwa ta fuskar ayyana mutum, ka ce wani kaza Allah ya tsine masa albarka. To wannan koda kafiri ne bai halatta. Ta iya shi wannan kafirin da za ka kama sunansa ka tsine masa, ya zanto Allah ya riga ya tsara cewa zai musulunta, zai karɓi musulunci. To shi yasa wannan bai halatta, sai aka hana ta fuskar alat ta'ayin, al-la'nu bil aini kenan, wannan baya halatta. Kamar yadda ya tabbata fi Sahih Bukhari min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, manzo Allah yana tashi a alqulu yana yin addu'o'i ga ainihin manya-manyan kafirai irin Siri'il da Zakawan, yana ma kama suna sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya nuna cewa ya dakata da haka, saboda Allah ya riga ya tsara cikin kafirai da suka cutar da manzo Allah a lokacin akwai su Abu Sufyan, akwai su Khalid bin Walid. An gane da kyau? Ƙarshe kuma duk sun zo sun musulunta, domin tsarin a wajen Allah yake ta fuskar shiriya ko rashin shiriya, ba a hannun manzon Allah yake sallallahu, saboda laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. An gane da kyau? To haka musulmi ma wanda yake fasiki mai aikata aikin sabo, wanda shi ya fi cancanta ma ya zanto ba a la'anta din ba ta fuskar ayyana shi, tunda kafiri ma bai halatta ka ayyana ka sunansa ka la'ance shi, to ina kuma ga wanda yake musulmi? To wanda yake musulmi shi ma bai halatta, duk irin saɓon da yi bai halatta ka kama sunansa ka la'ance shi. Shi yasa ma hadisi ya zo fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim min hadithi Thabit bin ad-Dhahhak radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la'anul mu'mini ka qatlihi, wato la'antar musulmi kamar kashe shi ne ta fuskar laifi da girman ukuba. Kaga kisan musulmi ko da mai aikata aikin sabo ne, in dai ba kisa ba ne na haddi, ka kashe shi haka bisa zalunci, ya matsayin laifin yake? Laifi ne wanda yake babba, inda Allah ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Kaga nan ma sai aka ce wa la'anahu, sifa aka ambata. Ka iya ce duk wanda ya kashe mumini to Allah ya tsine masa. To aka ce matsayin kashe shi ne. To shi yasa ya zo fi Sahih al-Bukhari min hadisi Umar bin Khattab radiyallahu an, akwai wanda daga cikin sahabbai ba shi da aiki sai shan giya, a kawo shi ana ce masa Abdullah alladhi yulaqabu bil himar, Abdullah al himar. Yana yawan shan giya, a kawo shi a masa bulala, a dake shi da takalmi, a dake shi da kaza, a dake shi da kaza. Wata rana an zo da shi ya sha giya, sai wani ya la'ance shi. Sai manzo su nake cewa la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. La tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kada ka la'ance shi, kada ka tsine masa albarka, domin yana son Allah da manzansa. Wannan saban da yake yi na shan giya, ya san laifi yake, wanda hakan yasa yake gamsuwa ma a yi masa haddi. Kuma haddin da aka masa bai sa ya ridda ba musulunci ba, a yana nan a matsayinsa na musulmi, yana ci gaba da musuluncinsa. To in ba san Allah da manzansa, mai zai sa ya wanzu yana musulmi kuma ana masa bulala kuma ya karɓa? Sannan kuma wannan bulala da ake yi masa sakamakon shan giya da yake, hakan yana sa ya kaskanta, ya ji shi ba kowa ba ne, ba wani mai tsarki ba ne. Wannan sai ya sa shi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma idan ya zama aikin da'a zai kai ka zuwa kan cewa kai mai tsarki, har kana jin cewa kai ba dama, to kaga a nan sabon da zai sa ka kaskantar da kanka ga Allah ya fi aikin da'a sama da cewa kai mai tsarki ne, kai ka taka wani mataki. Ga alkhawarij Kamar yadda ya tabbata fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim. Manzo Allah ce idan kun ga sallar su za ku raina taku, haka azumin su, haka karatun Alqur'anin su. Mutane ne masu matsananciyar ibada, sallah dare da rana, amma wannan ibada sai ta kai su da wuce iyaka, haske ganin manzo Allah ma bai zuwa ba ta ba ya Muhammad wa ya ila a bisa harshen sa ya kai manzo Allah ya adalci, yana ma kuma manzo Allah da sa zuciya, saboda wannan ibada da yake ta sa masa algururu, rubuwa, wanda a dalilin wannan yana sallah din manzo Allah ya je a kashe shi, kamar yadda ya zo fil Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal wa fil Musnad lil Imam Abi Dawud al-Tayalisi. Ya zo ta hadisin Jabir bin Abdullah, ya zo ta hadisin Anas bin Malik. Wasu hanyoyin ba su inganta ba, amma wata hanyar kuma ta inganta. Yana sallah da manzo Allah ce a je a kashe shi. Abubakar ya je da ya ga yana sallah, ya doguwar tsayuwa da doguwar ruku da doguwar sujuda, sai abin ya duka ya dawo. Manzo Allah ce kai ma Umar, shi ma da ya je ina sai ya kasa saboda girman sallah. Da sai ya ce to Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu sahaba da yake sai ta da bayan ya bar wajen, da ya same shi zai kashe shi. Sallah fa yake, manzo Allah ce ya kashe shi. Sai ka wannan ba shi ba ne ma'auni. Ma'auni menene yake zuciyar mutum da alaƙarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Da mutum ya mutu yana sallah ko ya mutu yana kaza, wannan sai dai a masa kyakkyawan zato bi zahir, amma ba za masa hukuncin dan aljanna ba ne ko a bashi shahada ko wani abu kama daga, sai in nassi ya zo akai. Shi yasa al-Imam Bukhari ya kulla babu cewa babu la yuqalu fulan shahida, babu da yake bayan cewa ba a cewa wa aka yi shahada. Da kan hadisin Sa'ad bin Sa'ad bin Sa'idi wanda yake cikin Sahih Muslim, wani mutum yana ta kashe kafirai a filin daga, sabai suna cewa kai wani ba dama. Manzala sai ce ai dan wuta ne kuwa. Sai kaga sai kashe kafirai yake, sai kashe kafirai yake. Sahabbai suka ce kuma gashi yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, amma kuma manzo Allah ce dan wuta ne. Abin ya daure wa sahabbai kai. Karshe ana sai wani kafiri suka dama a kansa, sai ya soke shi da wannan jin raɗaɗin zafin kar sai ya ƙi haƙura, sai ya ƙarasa kansa da kansa. Kaga ya tabbata ɗan wuta. Kaga su suna kallon ƙoƙarinsa, amma zuciyar Allah ne ya san me ta kunsa. Wannan kashe kafiran da yake dan wa yake yi? Allah ne ya san dan wa yake, dan Allah yake ko dan birgiya ko dan neman suna. Shi yasa sai dai in nassi ne zai ce wani shahidi ne, sai a kama sunansa a ce wani shahidi. An gane da kyau? To wannan shi ne abin da ya bayu. Da haka a ƙarshe kaga manzo Allah ya ce musu su wannan alkhawari masu irin wannan bautar, kamar yadda yake fi muqaddimati Sunan bin Majah wa fi Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, manzo Allah ce ne kilabun nar, karnukan wuta ne. Min hadisi Abi Umamah al-Bahili, min hadisi Ibn Abi Awfa, inda yake a sanid din akwai dan maganganu kai. Yace in wuta ne kilabun nar. A lokacin da kuma shi wannan mai shan giya ya ce masa me? Fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, shi yana son Allah da manzonsa. Saboda wannan saban da yake yana sa ya kaskantar da kansa. Shi yasa ya tabbata fi Sahih Muslim, manzon sa sai ya ce da a ce za ku zanto ba ku yin zunubi, to da Allah ya tafi da ku ya zo da wasu wanda za su yi zunubi din su nika neman gafara, sai rinka gafarta musu. Saboda neman gafara Allah ne menene? Ibada ce. Sannan in suka yi zunubin suna neman gafara Allah, wannan da suke yi kaga suna kaskantar da kai, suna cewa su masu laifi ne. To ina ga wani kuma ibada suna da samun jiki cewa shi wani ne. Shi yasa ma ya zo min hadisi Anas bin Malik bin Musnad lil Imam al-Bazzar, manzo sun ke cewa da a ce ba kwa yin zunubi to ina ji muku tsoron wani abu. Sabai suka ce me ya suna? Sai ce al'udu, shi ne jijji da kai, kana jin cewa kai ba ka da. An gane da kyau? To na shi ya ba manzo Allah ce yana son Allah da manzonsa. To da haka ba a yin Allah'anu bil ayyin, Allah'anu mu'ayyan ba a yi wannan hanyar ta ne ka kama sunan mutum da ce Allah ne masa wannan tafarkin ne ba tafarkin Ahlus sunna ba wal jama'a. Sai dai Allah'anu bil wasfi, kace din mai aikata kaza Allah ya tsine masa albarka. An gane da kyau? Wannan ba da laifi kamar yadda aiki muka ji shine wa man yal'ani Allahu falan tajida lahu nasira. Wannan nuni akan cewa dukkan wanda tsinuwar Allah ta hau kansa, to ba shi ba sa taimakon Allah.
Rayuwarsa ta riga ta lalace duniya da lahira gaba ɗaya. Ko da yana gani a bayyane yana da duniya, yana da kaza, ba jin daɗi ba ne, ba kwanciyar hankali, saboda ƙarshe dai makomar makoma ce mummuna. Wannan nuni akan cewa kuma dukkan mai son ya samu taimakon Allah, to ya nisanci dukkan abubuwan da za su bayi zuwa ga ya fada cikin mai cikin Allah subhanahu wa ta'ala, ya sai samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da zai bayi Allah ya tsine wa mutum, saboda Allah ya ce mai kaza, Allah ya tsine masa, to mutum ya ƙoƙarin nisan da daga wannan, sai samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bi hadha al-qadar kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.